بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon mu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri, Saƙon Gadir, shiri wanda yake zo muku daga wannan tasha taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa. Shiri ne na musamman dangane da wannan idi mai alfarma kuma wannan idi mai girma, Idullahi Akbar, wato idin Gadir, wanda alhamdulillah a yau muna 18 ga watan Zulhijja, wacce wato rana ce da ta dace da rana irin wacce wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a shekara ta 10 bayan hijira ya nasabta kuma ya naɗa ɗan uwansa Amirul Mu'minin Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, ya naɗa shi a matsayin khalifa kuma imami a bayansa a wannan waje da ake kira Gadir Khum. A kuma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi hajjin bankwana, ya kamo hanya daga Makka ta komawarsa zuwa Madina a wannan waje da aka fi sani da wannan suna Gadir Khum. A irin wannan rana ce a shekara ta 10 bayan hijira, gashi yanzu yau muna kusan shekara ta 1444, wato kenan kusan shekara 1430 da wani abu da wakanar da faruwar wannan hadisa din. Don haka muna amfani da wannan dama muna taya ɗaukacin al'ummar musulmi, musamman dai ainihin mabiya ko masoya makarantar Ahlul Bait alaihi salam, murna ta zagayowar wannan rana. Kuma muna ce da su alhamdulillahi alladhi ja'alana minal mutamassikina bi wilayati amirul mu'minin wal a'immatul ma'sumin min wuldihi alaihi salam. Da fatan Allah subhanahu wataala ya sake maimaita mana kuma albarkace mu da irin wannan rana mai albarka. Idan dai ba a manta ba, ainihin a malam yana mana bahasi ne, wato wanda muke tare da shi, malamin da yake mana bahasi a cikin wannan shiri, Sheikh Ibrahim Abdullah Ahmad, yana mana bahasi ne dangane da abin da ya shafi sako na wannan Gadir, inda a zama na farko da na biyu kusan har yanzu kuma a yau wanda za mu sake kasancewa tare da ku a zama na uku, ya faro mana ne da bahasi akan cewa wannan al'amari a tsakankanin al'ummar musulmi akwai mahanga guda biyu. Mahanga ta farko, akwai waɗanda suka tafi akan cewa babu wani nassi sarihi da yake nuni da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar wannan, sanda zai bar wannan duniya ya naɗa wanda zai zama khalifansa a bayansa. Sannan kuma a ɗaya ɓangaren ko kuma a ɗaya mahanga ɗin, su kuma suka ce suna da nassi sarihi da yake tabbatar da haka. To bahasi ya zo ga kan cewa ainihin ruwaya ɗin ta cewa manzon Allah ya ambaci cewa man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, sai aka samu wasu suka nuna cewa wannan ruwaya ɗin ba ta da inganci. To shine yanzu malam zai mana bahasi insha Allah akan cewa shin wannan ruwaya ɗin ba ma kawai inganci ba, a ce wannan ruwaya sahihiya ce, a ruwaya ce mutawatir. In Allah so da za mu koma ga malam domin ya zama mun amfana da wannan bahasi. Da fatan masu kallon masu girma za su ci gaba da kasancewa tare da mu. Akram kallah, da farko dai mune muku barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fa a dai mu haƙuri, yau na dan tsawaita kasantuwar ganin rana ce ta idi din, wato ta dace da 18 ga wata.
Haka ne.
Sosan gaske. To insha Allah muna so insha Allah malam, bayan dai muna taya shi murnar zagayo ita wannan rana mai tarin albarka, ranar idi, a idin Gadir.
Masha
So za mu so insha Allah malam ya tsunduma cikin bahasin da ya ɗauko mana, da fatan insha Allah masu kallon masu girma tare da ni duk za mu amfana.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية علي بن أبي طالب والأئمة المعصومين عليهم السلام. Muna ƙare wa dukkan al'umma murna, muna taya su murna da farin ciki na kewayowar wannan rana, ranar gari wanda ake cewa Al-Ghadirul Aghar, Idullahi Akbar. Wannan ranar Gadir idi ne wanda ya fi sauran idina girma da matsayi. Idi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa al'umma, wannan duniya zan barta, amma wannan shirya da na kawo muku ba za ta yanke ba.
Ga khalifa na wanda zai ci gaba da ɗora ku akan hanyar Allah ɗoɗar, wacce idan kuka bi ta ba za ku ɓace ba har abada. Kaga kuwa wannan idi shine idin da ya fi kowane idi.
Wannan haka yake.
To Yawwa, na'am, idin, alhamdulillah.
Tabbas, idin da ya karkare da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati.
Idin da aka ce idan ba a isar da shi ba yana daidai da ba a isar da sako ba. To kaga wannan idi yana da girma.
Tabbas.
Na'am. To kamar yadda muka ɗauko wannan bayani, ko da yake ina so na tsokaci akan ɗan abin da kuka yi bayani na cewa na yau ranar Gadir. Na'am, a wasu guraren.
Eh, to haka ne.
Eh, ko ba haka ba?
18 ga wata.
Eh, dan ya zama na mun haɗe gaba ɗaya da wanda yau ne idin Gadir a wajensu da waɗanda sai gobe ne, to duk gaba ɗaya.
Sosai. Da waɗanda ma ta yiwu kila suka yi jiya.
Yau wataƙila ko ba mamaki ba ne. To ala ayi halin, duka da waɗanda yau ne da waɗanda gobe ne da waɗanda idan akwai waɗanda suka yi jiya, to duk gaba ɗaya muna tattarawa mu ce muna yi muku barka da wannan rana ta ranar Gadir, sawa'un jiya ne, yau ne ko gobe ne, muna fatan Allah ya karɓa mana.
Sosai. Kawai da inda ta dace da 18 ga wata, to shikenan.
Yauwa, to alhamdulillah.
Ya danganta da yanayin lissafin inda mutum ya samu kansa.
Yauwa. To Malam Jamilu, mun ɗauko bayani muna magana akan cewa a wannan hadisi da fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam yake gaya mana cewa littattafai suka gaya mana, suka tabbatar mana da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya naɗa khalifa wanda zai zama khalifa nasa, wanda zai zama ya ci gaba da shiryar da al'umma kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya kasance yana shiryarwa.
Sallallahu alaihi wa alihi wa
Wannan khalifan kuma shine Aliyu dan Abi Talib, wanda muka ce daga cikin dalilai akwai aya wacce Allah ta'ala ya gaya wa manzan Allah, ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo, balligh, ka isarwa da ko al'umma, balligh ma unzila ilayka min rabbika, ka isar da abin da aka saukar zuwa gare ka daga Ubangijinka. Fa in lam taf'al, idan ka aikata ba, wa in lam taf'al fama ballagta risalata, in baka aikata ba to fa baka isar da saƙo ba. A wata ƙira'ar aka ce fama ballagta risalati, baka isar da saƙunƙuna ba. Wato wasu suke cewa ai idan muka ɗauka a wannan riwaya, a wannan ƙira'a ɗin, cewa ai saƙon manzon Allah wato ya ƙunshi saƙuna a ciki.
cewa jam'i ne ma.
Akwai saƙon sallah, akwai saƙon azumi, akwai saƙon zakka, akwai saƙon kaza, daga ciki akwai saƙon Gadir. To rashin isar da saƙon Gadir zai zama sauran saƙunan ma tamkar ba a isar da su ba ne a yanda suka yi bayani ko. Sannan kuma sai suka ƙara da cewa ai ita wannan ranar Gadir tun da a ƙarshen rayuwar manzon Allah ne, ai ya isar da sallah ai tuntuni, ya koya azumi tuntuni, ai ya koya wa mutane zakka tuntuni, ya koya wa mutane ibada gaba ɗaya tuntuni.
Haka yake. Da dukkan abubuwan da suka shafa yanayin zamantakewa, aure, yadda za a reni 'ya'ya da sauransu, duka saƙonni dai.
Yawwa, duk wani abu da manzon Allah zai isar da shi, Annabi ya isar. Abu ɗaya ya rage, kamar yadda muka karanta ruwayan nan daga Imamu Bakir, shine cewa abu ɗaya ya rage shine wilayar Imamu Ali. Ita ma me ake nufi da ɗaya ta rage? Shine cewa a matsayin cewa yanzu an gama, yanzu manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama zai koma ga Ubangiji. Wa illa tun a rayuwar manzon Allah a gurare daban-daban ya faɗi iri-irin waɗannan maganganu dangane da Imamu Ali alaihi salam. Amma yanzu kaman rana ce ta menene, appointment, ko ba haka ba ne?
Haka yake. Ƙwarai kuwa.
Rana ce ta naɗin, Rana ce Ta rantsuwa ko Rana ce da aka yi naɗi, wato tuntuni shine yalla iyaka yanzu rayuwar manzon Allah ta duniya ta ƙare, to yanzu kuma za a rantsar da Imam Ali alaihi salam.
Rana ce ta rantsuwa. Rantsarwa. Ƙwarai kuwa. Kuma kan makalla, wato kana ji ko?
Na'am.
Wani lokaci ni dai ban sani ba ko in na tsaya ne nazari ne tunani, sai in ga cewa ko da ba mu da nassi, to wai shin hankali ba zai hukunta cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai bar al'umman nan kuma addinin nan zai wanzu ba, hankali ba zai hukunta cewa annabi ya ce ga wanda zai jagorance ku a bayana ba, domin addini din ya ci gaba da tafiya ta yadda maimakon yanzu a ce annabi ya yi wafati sai ya zama al'umma Kowa ya kama gabansa.
Na'am. Na'am. Dama ai magana guda.
Kaga kenan kamar akwai naƙasa a cikin hakan.
Wannan shine abin da idan muka zo sharhi na madmuni na ma'anar, ai har yanzu ban fara faɗa fa ma'ana hadisi ba. Yanzu abu guda biyu muka faɗa zuwa yanzu. Na farko muƙaddima muka yi, kuma ina son na ƙara maimaita ta, cewa na farko muna son mu gaya wa mutane ga irin fahimtar mu ita ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai bar duniyan nan ba sai da ya naɗa khalifawa ga wanda zai khalifce shi a cikin al'ummar musulmi, shine Imam Ali. Abu na biyu kuma muka ce to ba'una tajurru kama anna ba'akum tajurru, la anna ba'akum tajurru wa ba'una la tajurru.
Haka sosai.
ko Ko ba haka ba? Muka ce mu ma baɗin mu tana yin jarra, tana wasali ƙasa, kamar yadda baɗin ku za ta yi wasali ƙasa. Ma'ana wancan janibi da suka ce annabi bai sa wasiyi ba, bai sanya khalifa ba, don haka khalifancin khalifa na farko Abubakar, khalifancin khalifa na biyu Umar, khalifancin khalifa na uku Uthman, cewa babu nassi daga Allah, babu nassi daga manzan Allah, kamar yadda suka faɗa.
A wajensu kuma Hadda ma shi kansa khalifancin Imam Ali a matsayin khalifa na huɗu.
Yawwa, a wajen su hadda Khalifa. Abin da yasa na tsaya akan Imam Ali, saboda mu aqidar mu a kansa akwai, da haka ba ma takaririn su akan haka.
Tunda su suna ganin cewa shi ma wata al'umma ne suka zo suka ce lalle yanzu tunda ba khalifa dan dole kai ne.
Saboda haka Mu ba ma yin takariri akan Ali a wannan, amma wannan tunda ku kuka faɗa ra'ayinku ne a nan, mi takaririnku a kansa, ilzaminku a kai. Haka ne ko?
Haka.
Yawwa, saboda haka kuma kuka ce babu nassi ƙarara, duk sun ce ba nassi ƙarara da ya ce wanda babu wani nassi guda ɗaya wanda za ka karanta shi kai tsaye ka fahimci cewa annabi ya ce ga wane shine khalifa a wajen su.
Annabi ya umarci abu wani bayan shi.
Yawwa, ko amma suka ce akwai wasu alamomi waɗanda suke ganowa, ta wannan alamomin suke gane, ishara ce suke ganowa fa annabi yana nufin wane da wane su zama khalifa, su zama khalifofi. Ko mu kuma muka ce ta ɓangare guda fahimtar mu shine lalle annabi Allah ya naɗa khalifa ta hanyar manzan Allah, ya iso gare mu ga khalifan manzan Allah, kuma bayanan da annabi ya mun fahimce su cewa ƙarar Imamu Ali alaihi salam yake nufi cewa menene shine khalifa a bayansa. Sai muka ce to a nan gurin ba mas'ala ce mu yanzu, ni a wannan kadamin da nake magana ba na ɗarraha ta a matsayin cewa wata mas'ala ce tsakanin alkufuru wal islam. A'a, in muka koma sirar Imam Ali alaihi salam, shi ma bai ta'amuli da waɗannan mutane a matsayin cewa kafirai da musulmai ba. Ko In ka cire mas'alar waɗanda suka zo suka yaƙi Imam Ali, ko su akwai mas'aloli a kai, ba wannan matsalar nake so in tattauna ba.
Haka yake.
Amma abin da nake so na ce shine yanzu fahimta ce guda biyu a tsakanin al'ummar musulmi. Wannan fahimtar tun daga sahabbai har zuwa yau ake yin ta. Wasu gungun sahabban suka ce annabi ya yi wasiya, kuma sun fahimci wasiyan nan, sun gane me yake nufi, shine Ali ne khalifansa, kuma suka ce Alin za su bi, kuma suka bi Alin, kuma suka ɗauke ɗin nan, suka jure duk abin da aka yi musu.
Kuma sun bi.
Wasu kuma suka ce ba su gane haka ba. Ko shine abin da nake so na faɗa. Na ce to kuma yanzu abu na uku a wannan mas'alar, ba muna cewa ko ka bi mu ko ka zama kafiri, fajiri, zindiki ba, wal iyazu billah, ba haka muke nufi ba. Abin da muke so mu ce shine to ba ma kafirtawa da wannan. In abin da ka fahimta kai shikenan, to amma mu ka ƙyale mu me fahimtar mu, ko Yadda ka gane kai, mu ma ka bar mu yadda muka gane mu.
Haka yake.
Idan abin da muke faɗa wani ya gane yayi, sai mu ce ahlan wa sahlan. Idan mutum bai gane ba, sai mu ce to ma alaika min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alaihim min shay, shikenan.
Sosan gaske.
Ko wannan kenan. To muka faɗo cewa wannan hadisi na Gadir wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man ada, wansur man nasara wa khudhul man khadhala. Ya Allah, tun a farko ya ce ya ku mutane, duk wanda na zama shugabansa to daga yau Ali shugabansa ne. Allah ka jibinci wanda ya jibinci Ali, kuma wanda ya gaba da Ali kai gaba da shi, wanda ya Ainihin wofintar da Ali bai taimaki Ali ba, Allah ka wofintar da shi. Ko wanda ya tozarta Ali bai taimake shi ba, Allah ka tozarta shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi addu'a. Sai muka ce wannan hadisi mutawatiri ne. A me ake nufi da mutawatiri? Malamai na Ahlus sunna gaba ɗaya sun yi magana, suka ce da ma Shi'a, cewa abin da ake nufi da hadisi mutawatiri shine hadisin da in muka kalli tabaqat, in muka kalli ɓangaren sahabbai, in muka kalli ɓangaren waɗanda suka karɓa daga sahabbai, in muka kalli wanda suka karɓa daga waɗanda suka karɓa daga sahabbai, in muka kalli waɗanda suka karɓa daga waɗanda suka karɓa daga waɗanda suka karɓa daga sahabbai, za mu ga kowanne mataki muka ɗauka sai mu ga adadun kabir, adadi ne masu yawa suka rawaito, suka karɓo wannan hadisin, wanda kuma ƙa'ida ce guda ɗaya, amma da sharaɗin cewa yadda waɗannan mutane suka rawaito wannan hadisin ba zai yiwu a ce duk ƙarya suka haɗu suka yi ba.
Tabi'ai.
Shine Allah yumkin tawatu'uhum ala al-kadhibi. Ba zai yiwu a ce wannan gungun mutanen a cikin sahabbai aka samu adadi mai yawa na sahabbai, a ce duk waɗannan ƙarya suka yi, wal iyazu billah. Waɗanda suka karɓa daga sahabbai masu yawa, a ce waɗannan su ma haɗa kai suka yi ƙarya. A kalli waɗanda suka karɓa daga waɗanda suka karɓa daga sahabbai masu yawa, su ma a ce haɗuwa suka yi akan ƙarya. Su ma waɗanda suka karɓa daga gare su a ce haɗuwa suka yi akan ƙarya. A ce ba zai yiwu ba. To malamai suka ce wannan hadisin shi ake cewa alhadithul mutawatir. Alal misali, bari in baku misali alqur'ani.
Na'am.
Alƙur'ani zancen Allah ne ya zo ta hanyar manzan Allah, Allah ya sauka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Muna gurin a lokacin da aka saukar? Ba ma lokacin manzan Allah.
Ina fa shekara 1400 a satin.
Ko shekara 1444 manzan Allah da hijirarsa daga Makka zuwa Madina. Haka ne ko? To, ƙur'anin da aka sauka wa manzan Allah, kun ga ba ma lokacin. Ba mu ga lokacin ba. Ba mu ji lokacin ba da kunnenmu, ba mu gan shi da idanmu ba, a gangan jikinmu ba ma nan, Allah bai halicce mu ba, amma ta hanyar tawaturi ya zo mana. Shi yasa a ta'arifin alƙur'ani ana ce almanqulu ilaina bit tawaturi, wanda aka ciro shi aka naƙalto mana zuwa gare mu ta hanyar tawaturi.
Haka yake.
Ma'ana lokacin da manzon Allah ya saukar da alƙur'anin nan, sahabbai da yawa sun ji wannan maganar manzon Allah cewa Allah ya saukar da ayan nan. Aka zo wasu da yawa suka karɓa daga hannunsu, wasu da yawa suka karɓa daga hannunsu, wasu da yawa suka karɓa daga hannunsu, har ƙur'anin nan ya zo zuwa gare mu. To suka ce hadisi mutawatiri shi ma haka yake. Tawaturin nan, irin tawaturin nan shi ma haka yake. Mutane da yawa sun ji a lokacin manzon Allah, sannan wasu suka karɓa, hakanan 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 wannan hadisin. Sai aka ce to waɗannan adadi ta yadda zai zama ba zai yiwu a ce sun taru a kan ƙarya ba. Amma inda za mu ɗauka a lokacin manzon Allah, wani ne mutum ƙwaya ɗaya ya faɗi hadisin, wani sahabi ne shi kaɗai aka ji shi ya ce na ji manzon Allah ya ce kaza, kuma aka kewaya aka kewaya sai aka ga sahabbai ba su san hadisin ba, sai shi kaɗai ya sani. To kaga wannan hadithul ahadi ne. Ko da kuwa bayansa shi kaɗai da ya faɗa ɗin nan, sai kuma ta hanyarsa, ko da kuwa sahabbai ne ta hanyarsa ɗin.
Ƙwarai kuwa. An samu wasu adadi Sai wane ya ce sun ji daga wane su ma.
Yawwa, ma'ana sahabbai ai sukan karɓi hadisai ta hanyar sahabbai.
Daga sahabi, ƙwarai kuwa.
Wannan ana nufin waɗanda suka ji daga manzon Allah adadi masu yawa, ba wai dukansu sahabbai ba ne, amma kuma daga bakin sahabi ɗaya suka ji. Akwai hadisai misali daban-daban, misalsalai irin wannan.
Misalsalai irin wannan.
Misali in ba da hadisin da ake cewa lokacin da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta ce a ba ta Fadak, ko sai aka ce ai annabi ya ce nahnu ma'ashar al-anbiya ila nurathu, ko aka ce wannan hadisin ba mutawatiri ba ne, saboda menene? Ba shi da wannan sharaɗin na tawaturi a gurin mutum yawa yana tikewa.
Sanadinsa yana cikewa ga sahabi guda ɗaya ne.
Saboda haka sauran ma a gurin ita ma sai da Zahara a sannan ta fara jin maganar.
Ita ma a wajen shi ta fara ji. Amirul Mu'minin ma a matsayin shi na babul ilimi.
A Imamu Ali alayhi salam ma a matsayinsa na ƙofar ilimin manzo Allah, shi ma sannan ya ji maganar.
Su Imam Hassan da Imam Hussein su ma.
Duk sannan suka ji maganar.
Su Abdullah bin Abbas 'yan gida su ma duk lokacin.
Duk a wannan lokacin suka jama. Don haka wannan ba mutawatir, ko da ko daga wannan lokacin aka yi ta ruwaita, aka yi ta ruwaita, to ba mutawatiri ba.
Ko da daga nan sahabbai 100 sun ɗauka.
Barakallah.
Bayan nan kuma tabi'ai 100 sun ɗauka, haka haka haka, to dai ba zai zama mutawatiri ba.
Ka gani ko? Yawwa. To saboda haka malamai sai suke cewa ai wannan hadisi mutawatiri din, ban tsaya wani ta'arifin sa lugatan wasu ilahan duk ba shi nake so.
A duk ba mu Lalle saboda-
Misali na bayar, shi yasa na bayar da Qur'ani, ko ba haka ba? Akwai at-tawaturul lafzi, akwai at-tawaturul ma'anawi. Lafazi iri ɗaya a ji da yawa sun rawaito, sun ce man kuntu maulahu, ko lafazin duk iri ɗaya, ko kuma ma'anawi, a ko man kuntu ana waliyahu fa aliyun waliyuhu, a ce ma'anar maula ai ma'anar wali kenan misali, ko?
Wanda ya zo ga lafazin. Fa hadha Aliyun maulahu.
To duk haka in aka bar sai a ga ai in aka tattara ma'anarsu kuma duk ɗaya ne, sai a ce wannan at-tawaturul lafzi ne, ko? Don haka sai suka ce wannan hadisi, amma me adadin mutanen da zai zama da su ne za a ce hadisi ya zama mutawatiri? Wasu suka fara da 70, suka ce ai sai adadin mutanen sun kai 70. Me dalilin su? Sai suka ce kiyasan, kiyasi suka yi. Muku daman kaga a gurinmu ba kiyasi. Sai suka ce ai kiyasan ala qaulihi ta'ala واختار Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Annabi Musa da ya tashi zaɓar mutane sai ya zaɓi 70. Kaga anan aya bata ce ai saboda kaza ba, ba a san me yasa aka zaɓe. An ce kawai ya zaɓi mutum 70 dan su gana da Allah. Amma me dalilin da yasa adadin ne ya zama 70 ba a sani ba.
Bai da alaƙa da zaman wani abu mutawatiri ko gairu mutawatir.
Ba shi da alaƙa da abu ba. Kaga to wasu suka ce kiyasa, mu ko dama a gurin mu kiyasi ba shi da ma'ana, ba shi da ainihin hujjiya.
Ba shi da kima.
Wasu suka ce ai aka ce ai 40, ko ba haka ba ne? Wasu suka ce 40, shi ma suka ce kiyasi akan a suka yi kiyasi. Wasu suka ce ai ashar, ai guda 10, saboda Allah ya ce ai tilka asharatun kamila. Wasu suka ce ai kai yana yi ma da mutum huɗu saboda al-khulafa wal arba'atu. To al-khulafa wal arba'atu ai ba annabi ne ya ce al-khulafa wal arba'atu ba. Wasu suka ce ai kiyasan alal a'immatil arba'ati.
To.
Hato a'immatul arba'a wane ne ga mala a'immatul arba'a?
Ba su zamani da sahabbai ma, ballantana ya zama sun samu wannan itibarin.
Ala ayyi halin suka ce da milaki ma'auni zabita ita ce adadin ta farko su zama suna da yawa, waɗanda suka ji daga manzon Allah, waɗanda suka karɓa daga gare su su yi yawa, waɗanda suka karɓa daga waɗannan ma su yawa, ta yadda ba zai yiwu a ce sun haɗa kai sun yi ƙarya ba. In aka samu wannan sharaɗin, wasu ma suka ce to kuma ma ba a sharɗanta sanadinsa ya zama ingantacce ba in dai mutawatiri ne.
To.
Suka ce ba a sharɗansa sanadinsa ya zama ingantacce ba. To ala ayyi halin yanzu mun ji menene ake nufi kula, mun dan ba da haske, ba mun yi magana ne gaba ɗaya akan hadisi mutawatiri ba. To idan muka koma za mu ji malaman nan sai suka ce wannan hadisi na Gadir hadisi ne mutawatiri. Barin dan koma baya kaɗan.
Na'am.
Malam Jamilu, in ji mu ji maganan nan mutanen nan fa da suka ce menene hukuncin wanda ya yi inkarin hadisi mutawatiri, ko?
Eh, jiya ma an ɗan karanta mana kaɗan, amma yau ma yana da amfani sosai.
Abin da yasa ai yanzu kaga ai mun yi bayani akan shi me ma'ana hadisi mutawatiri. Muka ce Alqur'ani kansa ya iso mana ta hanyar menene?
Ta hanyar tawaturi.
Ta hanyar tawaturi, ko? Dan domin me shi tawaturi yufidul ilm, at-tawatur yufidul ilm, yana gadan maka da ilimi kamar ka gani. Mu yanzu ba mu ga manzon Allah ba, ba mu ga lokacin da ake saukar da Alqur'ani ba, amma adadin da suka ji daga manzon Allah da waɗanda suka ji daga gare su har zuwa yanzu, sai ya zamanto ai ba zai yiwu a ce duk waɗannan an yi ƙarya ba, Allah bai saukar da Ƙur'ani a ce an saukar da Ƙur'ani ba.
Haka sai ba mu yaƙini akan cewa ba mu da wata shakka cewa wannan lallai daga Allah ne.
Saboda haka tamkar muna da yaƙini. Barakallah, ba mu da shakka wannan Alƙur'ani Allah ya saukar da shi, tamkar mun gani, tamkar mun ji da kunnenmu.
Haka yake.
Tamkar mun taɓa a hannunmu, tamkar mun ɗanɗana, tamkar mun sunsuna.
Haka yake.
Ko? To sai aka ce menene hukuncin wanda ya yi inkarin, ya ƙaryata abu mutawatiri? Sai suka ce mu tambaye su a makarantar su, me ya ƙaryata mutawatiri, me hukuncinsa? Majmu'ul Fatawa, a nuna mana wannan littafin, za mu ga sun yi bayani akan cewa ai mu jiya mun nuna dan mu dora ne. Suka ce ai wannan Majmu'ul Fatawa na Ibnu Taymiya a cikin aljuz'ul awwal A shafi na 83 yana magana, ya ce wa amma man ankara ma thabata bitawaturi wal ijma' fa huwa kafirun ba'da qiyamil hujja. Kaga ya kafirta. Dama yake ana kawo lasan din tana da araha a nan ɓangaren.
Raba ta ba a shan wahala wajen raba ta.
Kaga mu yanzu ba ra'ayin mu muka faɗa ba. Muna gaya muku ra'ayul qaumi ne, ra'ayin masu wannan ra'ayi, ra'ayi na Ibnu Taymiyya. A gurin sai ce wanda ya yi inkarin abin da ya tabbata da tawaturi kai ko ijma'i, ya ce kafiri ne. Saboda menene? Ba da qiyamil hujjati, saboda tawaturi hujja ne. Ko baka gani ba kamar ka gani ne, ko baka ji ba kamar ka ji ne, ko Sai ka gani haka yake faɗa a cikin wannan littafi nasa.
Haka.
Kaga wannan hukuncin sa, ni ba na ce fa na yi ta'ayidin hukuncin ba.
Ba wai Kai kawai kana karanto hukuncin sa ne, ba kana cewa abin da ya faɗa haka yake ba.
Yawwa, ni ba ina cewa haka ne ba, ba haka bane. Ina cewa su a gurin su fa, kaga fa yadda suka ɗauka fa, wanda ya bai yarda da yayi inkarin mutawatiri, su a gurin su Yawwa, sun ce kafiri ne.
Wato shi da wanda ya bar musuluncin duk ɗaya ne a wajen su.
Wannan Alfatawal Hindiya, a cikin Alfatawal Hindiya shi ma a nuna mana nan, shi ma fa kaga abin da wannan bawan Allah yake cewa, Al'allamatul Humamu Maulana Ash-Sheikh Nizam ko Ash-Sheikh Nizam, gashi abin da yake faɗa daga cikin a cikin wannan juzi'i na biyu a littafin nan. Shi ma yake yana cewa man ankara al-mutawatira faqad kafara. Wai wanda ya yi inkarin hadisi mutawatiri to ya kafirta. Ka gani hukuncin dai ni yanzu na gaya ma hukuncin su ne fa, ba hukuncin mu bane.
Wannan haka yake A sarari yake
Yawa. Wa man ankara al-mashhura, kai ko bai kai mutawatiri ba, ko da hadisin nan ko da mashuhuri ya karya Ya yi inkari, ya ce yukaffaru inda al-ba'd.
Mashuhuri ne.
Akwai waɗanda mashuhuri ma an ka karyata kai inkarin sa sai su ce kafiri ne. To ni dai kafircin ya min nauyi ana ka ce ni ko Mu muna da hukunce hukunce daga akwai daruriyat, zan yi ishara zuwa ga wannan daga ba in aka janye mana wannan, ba laifi mu ƙara waɗanda suka faɗa hakan suna da dama, amma ba laifi mu ƙara nuna mutum ɗaya.
Lallai dai kam.
Na nuna na Muhammad ibn Abdul Wahhab ko Risalatun fi raddi ala rafida ta'alifu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab.
Haka yake.
Ka gani, Muhammad dan Abdul Wahhab, amma ka aka rubuta littafin, cewa suka yi a shafi na 41, shi ma cewa yayi, kaga cewa yayi wa man ankara zalika faqad ankara al-mutawatira. Wai wanda ya yi inkarin wancan abin, ya karyata wancan abin da ya faɗa, to ya karyata abin da yake mutawatiri. Wa haluhu halu munkirihi, wa halu munkirihi, halin ko wanda ya karyata ya yi inkarin mutawatiri ma'alumin, sananne ne. Aqallu maratibihi an yakuna fasikan. Mafi karanci, wato in muka ɗauka wasu sun ce kafiri, wasu sun ce kaza, mafi ƙarancin hukuncin da za a yi masa to fasiki ne.
Kuma kaga ai shi kan fasikanci ba wai ba ƙaramin al'amari bane ba ƙaramin mummunan abu bane ba.
Amma yawa fasikanci shi ma abu ne. Menene in ya zama ka ce bal takunu salatuhu batilatan, sallar sabatacciya ce. Fa yub'athu yawmal qiyamati musalliyan bila taharatin shar'iyya. Za a tashe shi ranar alkiyama yayi sallah, amma sallar na ce ai ba ta da tsarki na shari'a. Wallahu a'lam. Ka ji wannan?
Wato ba bambanci da wanda ya sallah ba alwala.
Ka gani ko?
Kaga ko ai batila.
To saboda me? Saboda ya yi inkarin mutawatiri. Ka ji zuwa nan, to mu koma kan maganar mu.
Anya za mu iya samun damar koma kan maganar nan tamu, kamar ina ga za mu je hutu.
To.
Muka je fasil, in muka dawo insha Allah sai ya zama an je kan magana din.
To babu.
To alhamdulillah, masu kallon masu girma, za ku dan dakace mu, idan muka dawo hutu za mu koma ga malam. To alhamdulillah, masu kallon masu girma, kuna dai tare da mu a cikin wannan shiri Saƙon Gadir. Za mu koma ga malam kai tsaye don kada a tsawaita kuma kada a ja lokaci. Malam yana da bahasi mai yawa insha Allah, da fatan masu kallon namu masu girma za su ci gaba da kasancewa tare da mu. Karama kalla, kai tsaye na dawo gare ku.
To Malam Jamilu, kaga muna magana cewa bayan mun ji me ake nufi da hadisi mutawatiri, kuma muka ji ra'ayin wasu malamai akan cewa wai menene hukuncin waɗanda suka yi inkarin a gaya musu hadisi mutawatiri ne kuma su yi inkari su yi karɓa. Ko mun tsallake fa bahasin, to ma'ana natija shine idan hadisi mutawatiri ne a wannan magana, to kamar yadda ya wajaba ka karɓi Ƙur'ani kai aiki da shi, to haka ya wajaba ka karɓi hadisi mutawatiri kai aiki da shi. Kawai kulasar wannan magana, in taƙaice wannan magana.
Haka.
Don haka sai suka ce duk wanda ya ƙi karɓar Ƙur'ani ya aiki da shi, menene shi?
Ko?
Eh, zan ma sun riga sun yi mutawatiri.
Yawa, to sai suka hukunci, suka ce to hadisi mutawatiri duk wanda bai karɓe shi ya aiki da shi ba, to kafiri ne.
Mafi karanci fasiki ne.
Mafi karanci fasiki ne. Nace ni kuma ba hukuncin mu muka faɗa ba, mun faɗi hukuncin su ne, ko? Mun faɗi hukuncin su ɗaya kenan.
Haka yake.
Sannan mun maimaita cewa mu yanzu ba nan da muke ba muna so mu ce tsakanin kafirci da musulunci ba ne, muna so mu ce fahimta ce guda biyu.
Shi ya sanya ma ba a yi ta'ayidin wancan ra'ayin ba cewa wai dan mutum bai yarda da mutawatiri ba shikenan a ce mai kafiri ne.
Yawwa, sai ni wancan ra'ayin. Yawwa, Barakallah, kafin ce ni ko? Yawwa, amma ina son ce maka me mutanen suka faɗa. Illa iyaka shi tawaturin idan akan Imamu Ali ne, tana iya ya halatta ka ƙi karɓa, ko ba haka ba ne? Amma idan wani abu ne ba Imamu Ali ba, ce to kai in ka mutawatiri kai kafiri ne ko kai fasiki ne. Balma in ka zo kai amfani da tawaturin akan Imamu Ali, duk da haka sunanka kafiri fasiki, wal iyadu billahi. Ya aka yi hadisin nan ya zama mutawatiri? Ita ma shi ma bari mu faɗi maganganun nan da malaman nan suka faɗa. Musnadul Imami Ahmad, ko a cikin mu'assasatur wannan bugu na Mu'assasatur Risala, waɗanda suka yi ta haƙiƙin littafin Shu'aibul Arnaud da Adil Murshid, a cikin wannan littafi juz'i na 5 ne, gashi nan juz'i na 5 ne a cikin shafi na 187.
Na'am.
Yana magana cewa wannan magana ɗin cewa anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, yace fa qala Sa'id ibn Jubair wa ana qad sami'tu mithla hadha an Ibn Abbas, qala Muhammad adhunnuhu qala fakatamahu. Ƙarshe a nan gaba dai da ya zo nan gurin yace kaga wannan hadisin, yake cewa wannan man kuntu maulahu fa aliyun maulahu ɗinnan, yake cewa wala hadhihi alqit'a, wannan iya man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, yace wali hadhihi alqit'ati shawahidu kathiratun. Akwai shawahid, akwai hadisai da dama da suke nuni cewa wannan hadisin daidai ne. Tablugu haddat tawaturi, sun kai matsayin tawaturi, ko? Yace wannan magana da ya faɗa, ka duba Sahihu Ibn Hibban, ka duba kaza, ka duba kaza. Wannan kenan. Kaji a ra'ayin waɗannan bayan Allah hadisin man kuntu maulahu mutawatir, alal aqalli iya qitar man kuntu maulahu fa aliyu maulahu.
Banda sauran cewa Allahumma wal man nan dai iyaka wannan man kuntu maulahu fa aliyun ko fa hadha aliyun maulahu.
Yawa, A ra'ayin waɗannan wannan a wannan gurin fa kenan.
wannan Makta ko kita din da shi wannan
Yawa, idan muka je Albidaya wan Nihaya na Ibnu Kathir ad-Dimashqi, ko lil Hafiz Imaduddin Abil Fida Isma'il ibn Umar ibn Kathir al-Qurashi ad-Dimashqi, wanda ya wafati shekara ta 701, tahqiqud Doktor Abdullah ibn Abdul Muhsin at-Turki, a cikin aljuz'ur rabi', ko? A wannan aljuz'ur rabi' din a shafi na 681 yana magana akan wannan hadisin, wa sadrul hadisi mutawatirun. Ba ma ba banda ma wancan man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, a Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, shi ma mutawatir ne.
man kuntu
Kafin ce ni ko afwan, na farko sadrul hadis na farko ɗin, afwan, sadrul hadisi na farko ɗin kenan, farkon hadisin kenan, bidayatul hadisi. Mutawatirun atayaqqanu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qalahu. To me hukuncin Allahumma wali man walahu? Yace wa amma Allahumma wali man wala fa ziyadatun qawiyatul isnadi.
To
shi ma Allahumma wali man walahu, Allah ka jibinci wanda ya jibinci Ali da annabi ya faɗa, shi ma ya ce ƙari ne, amma sanadinsa yana da ƙarfi, shi ma ba mai rauni ba ne.
Wato ya ma wuce a ce hasanun.
Ya ba hasanun ba ne, ƙawiyul isnad, ƙawiyul isnad. Ko yana daga cikin maratib na sahih.
Ƙwarai kuwa.
Ko? Kaji wannan ɓangaren kenan. Kaji anan mun ji wannan shi ma a cikin littafin Ibnu Kathir ad-Dimashqi, ko?
Ƙwarai kuwa.
Ai ulama ul qaumi ne, ko ba haka bane?
Sosan gaske.
Yawa, idan muka tafi daga nan muka ƙara komawa gurin a cikin dai Albidaya wan Nihaya, ko a cikin dai Albidaya wan Nihaya din da muka nuna a wannan kuma a juz'i na sha arrabi ashar na 14, Ko da yana magana qultu wa qadar, wannan da yana magana akan sanadin shi wannan sanadin hadithul Gadir, yake cewa wa qad ra'aytu lahu kitaban, yana magana akan wani, yana cewa na gan shi yana da littafi jama'a fihi ahaditha Gadiri Khummin, ya a cikin littafin nan ya tattara hadisan Gadiri Khum fi mujalladaini dakhmaini, ya ce littattafai ne manya-manya mujalladai guda biyu, two volumes, volume guda biyu ya tattara hadisan Gadir. Ka gani, wa kitaban jama'a fihi turuqa hadisi ɗairi, wannan hadisi da annabi yake cewa Allah ka kawo wanda ya kafi sansa mu ci wannan tsuntsun da shi, Imamu Ali, Allah ya kawo Imamu Ali. Ko yake cewa wato kaga yana magana hadisul Gadir yana da hanyoyi da yawa, ba hanya guda ɗaya ba. Idan kaga yana so ya ba mu kinaya akan menene, akan tawaturi, can kuma sai ya faɗa ma da lafazi ya ce mutawatiri ne. Idan muka tafi cikin wannan littafi na malamai ko Nuzulul Abrar bima sahha min manaqib ahlil baiti al-athhar, a cikin wannan littafi shi ma za mu ga na Albadkhashani, wanda ya wafaci shekara ta 1126. A cikin wannan littafi za mu ga shi ma a shafi na 53 da ya kawo wannan hadisi yake cewa waqtasara Tirmidhi wal Hakim fi riwayatihima an Zaid ibn Arqam, ko man kuntu maulahu fa Aliyun maulahu, yace wa hadha hadithun sahihun mashhurun ولم يتكلم في صحته إلا متعصب جاحد. Yace wannan hadisi hadisi ne ingantacce mashuhuri. A can mun ji waɗanda suka yi magana, Ibn Taymiyya ya ce hatta wanda ma ya ko da yake ba shi ba, Alfatawal Hindiya ya ce ai mashuhuri ma idan mutum ya yi inkarinsa akwai wanda suke kafirta shi.
Haka ne.
To hadisin nan ko da a gurin ka mashuhuri ne, akwai waɗanda suka ce ma wai wanda ma bai karɓi mashuhurin ba a cikin waɗannan malaman suka ce ai shi ma sun kafirta shi, wanda muka ce wannan hukuncin su ne ba namu ba ne. Haka ne ko? Sai yake cewa walam yatakallam fi sihhatihi illa muta'assibun jahid, babu wanda yayi magana akan ya soki ingancin hadisin nan sai dai mutumin da yake muta'assibi, ba gaskiya yake so ba. At-ta'assub shine kin karɓar gaskiya, ka ce kawai tunda wannan hadisin in na ce ya inganta kenan zan karfafi yan Shi'a, to shi kenan bai inganta ba ko da ya inganta. Shine ta'assubanci.
Sosan gaske.
Ka ƙaryata gaskiya saboda ba ta 'yan ɓangaren ku bane.
Saboda wani abu da
ka gazgata ƙarya, ka gazgata ƙarya saboda ba ta 'yan ɓangaren ku bace, shine ta'assubanci.
Gaskiya ne.
Abinda Allah yake magana, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Koda kana kin dan izala, koda kana kin ɗan ɗariƙa, koda kana kin ɗan Shi'a, idan wannan abin gaskiya ce a kansa ka faɗa.
To i'dilu.
Ku yi adalci. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ko da yaushe ku zama masu gaskiya. 'Yan ƙungiyar ku ne, 'yan ƙabilar ku ne, 'yan ɗa'ifar ku ne, 'yan mazhabar ku ne, ku kasance tare da masu gaskiya, ko su wane ne su ko?
Ƙwarai kuwa. To shi na Alƙur'ani.
ne Yawwa, sai ya ce walam yatakallam fi sihhatihi illa muta'assibun jahid, babu wanda ya magana akan ingancin wannan barakallah
ingancin ko ya ce ingantacce, a'a ba ingantacce ba.
Yawwa, sai dai barakallah, sai muta'assibi, sai mai kin gaskiya, jahidun mai jayayya, la itibara bi qawlihi.
kawo wasa cikin
Idan ya soki wannan hadisin to ba magana sa ba ta da wata kima. Fa innal haditha kathiru turuq jiddan, domin wannan hadisin yana da yawan hanyoyi sosai. Ka gani yake cewa wa qad istaw'abaha Ibnu Uqda fi kitabin mufrad, ko wannan hanyoyin Ibnu Uqda ya tattare su a cikin wani littafi guda, littafi guda. Wato inda zaka san al'amarin hadisin Gadir ba al'amari ne na hadisi can da nan da nan ƙwaya ɗaya, a'a, hadisi ne wanda yake saboda yawan hanyoyinsa littattafai ake yi rubuta da su.
Allahu akbar.
Yace wa qad nassa adh-Dhahabi ala kathirin min at-turuq bis-sihhati. Zahabi yayi nassanta ƙarar, ya ce da yawa daga cikin wannan hadisi, hanyoyi na hadisin Gadir, ya ce hanyoyi ne ingantattu. Wa rawahu min as-sahabati adadun kathir. Ka ji maganar mu ta farko, sharuɗan hadisin tawaturi ya tabbata a kansa.
Mutawatiri shine tabaka farko ta zama tana da adadi masu yawa.
Barakallah, barakallahu, barakallahu fika.
Tabaka ta biyu haka, tabaka ta uku haka.
Ka gani ko? Ya ce da yawa daga cikin sahabbai masu yawa, sahabbai daga cikin sahabbai mutane masu yawa sun rawaito shi. Ka gani ko? To wannan bari ka je ke ba da misali, ya ce wannan ma hadisin za mu zo magana kan wannan. Qala jama'a Aliyun karramallahu wajhahu annasa fi ruhba. Suka ce ar-ruhba bi dhammin ra'i wa sukunil ha'i. Ko suka ce ar-ruhba, suka ce wani ɗan gari ne ko wata 'yar alƙarya ce ko a Iraki. Haka ne ko a Kufa.
A Kufa, na'am.
Haka suka faɗa. Suka ce a wannan gurin Imamu Ali alaihi salam ya tara mutane a wannan gurin.
Mutane.
Sun maƙale ya ce an shudukum billah, ina gama ku da Allah. Kullum ri'in, ko duk mutumin da kullum ri'in muslimin sami'a Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙuli yawma gadiri khummin ma qala lamma qama. Imam Ali ya ce ina gama ku da Allah, duk mutumin da yake musulmi ne ya san ya ji daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a ranar Gadir yana maganan nan, yayi magana, ya tashi yayi magana. Ya ce faƙama ilaihi 30 minan nasi, mutum 30 daga mutane, minan nasi minan sahabati, ko ba ka fashahidu, suka shaida.
Tunda ai cewa sami'a Rasulallah.
Ya ce ya ba wai ya ji wanda ya ji ba.
Wanda ya ji, wanda ya ji da kunnensa.
Nan itsiraran na kawo wannan saboda nan yana son ya tabbatar mana cewa ko dai mutum ya sarraha ya ce mutawatiri ne, ko kuma ya gaya maka yadda tawaturi yake. In ya gaya maka yadda hadisin yake, ya ce ah to ai hadisi mutawatiri haka yake, ai shine ai da yawa su ji, Da yawa su karɓa daga da yawa, da yawa su karɓa daga da yawa.
Mutane da yawa. Kaga ko aka makalla wani abu wanda a baya ma na ɗauka za ku ɗan yi ishara akan shi, shi Balarabe yawa daga uku yake fara, jam'in shi daga uku yake fara.
Ai shi wasu ai shi ne suka zo, ai duka shi muka da muka yi.
Kai gudun kada ku tsawaita.
Wannan jam'i kenan na Larabci.
A wannan lugat Balarabe tun da lugat ce ai kaga tana da tasiri a rayuwar Larabawa.
Haka ne. Ka gani
An ce mutum uku ne to sun zama da yawa, sun zama jam'i.
Hadda akal ai kaga muna so mu ce wannan wani mustalah ne na malaman hadisi. Ko idan muka zo Tazkiratul Khawas na Sibtu Ibn al-Jawzi, shi ma in muka zo a shi ma ra'ayin kaga ina ta faɗan malamai ne fa waɗannan fa, ba ina faɗan Bakali da waye, a'a, ina ga maka malamai ne na addinin Musulunci, manya-manyan malamai Waɗanda suka wallafa littattafai, waɗanda maganar su take da kima, suke gaya mana menene mutawatiri, kuma suka gaya mana wannan hadisi mutawatiri ne.
waɗanda suka hidimta, suka wallafa littattafai. Haka yake.
A cikin wannan littafin, da dalilansu, Tazkiratul Khawasi na Sibtu alil Allama Sibtu Ibn al-Jawzi, shi ma a cikin littafinsa, ka gani ko, Tazkiratul Khawas, a wannan littafin yana a cikin shafi na 30, shi ma yi magana.
Kuma da dalilansu, ba wai haka nan da ka ba.
Bari ku ji abin da yake cewa. Yake cewa ittafaqa ulama usiyari ala anna qissata al-Ghadiri كانت بعد رجوع النبي صلى الله عليه وسلم من حجة الوداع في 18 من ذي الحجة، جمع الصحابة وكانوا 120,000، وقال من كنت مولاه فعلي مولاه. الحديث نص صلى الله عليه وآله وسلم
على ذلك
على ذلك بصريح العبارة دون التلويح والإشارة. Yana so ya maka raddi akan wancan magana waɗanda suka ce ai ba a sanya khalifa ba sai ishara aka yi akan wasu. Ya ce a'a, ba wani talwihi, ba wani jirwaye da kamar wanka da aka yi, babu wata ishara wai nuni da aka yi. Ƙarara manzon Allah ya yi nassi ya ce man kuntu maulahu fa Ba wata ishara da aka yi.
Ba ishara ba.
Za mu zo daga baya a biyu bashi ba da Jamilu, ina nan zan dawo kan wannan qadiya din ta Sibdu Ibn al-Jawzi, mu ji wane ne shi.
Kuma mu ji meye fassararsa akan wannan hadisin.
Na'am.
Abi za muna nan za mu faɗe shi insha Allah.
Insha Allah.
Ka ji abin da Sibdu Ibn al-Jawzi ya faɗa mana anan ko akan ainihin wannan hadisi.
Wannan hadisi.
Kaga sannan kai mu komo nan mu ji wannan Al'allamatul Albani. Ko Al'allamatul Albani a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha wa shay'in min fiqhiha wa fawaidiha a cikin al-mujallad ar-rabi'. Shi ma Al'allamatul Albani a cikin shafi na 343 ga abin da yake cewa, ya ce wa jumlatul qawli, idan muka tattare maka magana, ko ba haka bane, ko wato gaba ɗaya maganar ita ce annal haditha, wannan hadisi at-tarjama hadith sahih, hadithun sahihun bi shatraihi, ko hadi yana tarjama hadisan ne ko Ya ce sanadin su kaza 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 kaza, sun inganta ko ba su inganta ba.
Haka.
Ya ce wannan hadisin da yake ma bayani duka shatraihi, ɓangarorinsa guda biyu, hadithun sahihun bi shatraihi. Wa jumlatul qawli anna hadithat tarjama hadithun sahihun bi shatraihi. Wannan hadisin man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, kaga shatr na farko kenan, sadrul hadisi kenan. Bangare na biyu kuma Allahumma wali man walahu, haka ne ko? Sai ce wannan wa'adi man adahu, kaga wannan shatr na biyu, Allahumma wali man walahu, shatr na biyu, bal al awwalu minhu mutawatir.
Man kuntu maulahu
Man kuntu maulahu fa aliyun maulahu mutawatirun, mutawatir ne.
A wajen Albani.
Kama ya zaharu liman tatabba asanidahu wa turuqahu, kamar yadda zai bayyana duk wanda ya bi sanadodin hadisin nan, ya bi hanyoyin hadisin nan, to zai gane hadisi ne mutawatir. Wa ma zakartu minha kifayatun. Ko iya abin da wato yana so ya ce ba fa ni ma ba duka hanyoyi da sanadin na faɗa ba, amma iya wanda na faɗa menene ya isa, ya wadatar. A can mun ji inda yawa Ibnu Taymiyya raddi, ya ce ne mamaki da Shekul Islam ya ce ya yi inkarin wannan hadisi.
Inkarin Wannan hadisi.
Ka gani, ya ce ne mamaki sosai da Ibnu Taymiyya ya yi inkarin wannan hadisi. Malam Jamilu.
Na'am.
Ba fa su kenan. Kaga mun faɗi manya-manyan malamai ko?
Ƙwarai kuwa.
Wanda mun faɗi Ibnu Kathir, mun zo na wannan asir mun ce Al'allamatul Albani.
Can kuma an fara da Ahmad bin Hanbal.
Mun faɗa Ahmad bin Hanbal. Ko bari ka je a ɗauke mana wannan mu samu mu nuna wani. Yawwa, idan ka ga wannan shi ma Malam Jamilu yana da kyau, shi ma mun faɗi Sibdu Ibn al-Jawzi.
Ƙwarai.
Mulla Ali Alqari, Mulla Ali Alqari wanda ya sharhi, shi ma yana daga cikin waɗanda suka yi wa Muslim sharhi, Sahihu Muslim. Ko haka ne ko? Yawwa, haka ne ko na faɗa daidai? Yana daga cikin waɗanda suka yi wa Muslim. Ala ayi halin yayi bai ba. Mulla Ali Alqari ko sharhu Mishkatil Misbah, a cikin wannan littafi nasa, a cikin Aljuz'ul Hadi Ashar, a cikin juz'i na 11, ko yana magana shi ma a cikin shafi na 248 yake cewa, wannan fa duk malaman sunna muke faɗa, ya ce wal hasilu anna hadha hadithun sahihun la miryata fi. Ya ce kawai abin da za mu tattare maka, natijar da za mu kai gare ta, hasil shine natija, sakamakon wannan bayanin da muka yi ma shine wannan maganar ne, wa lafzu an Ali ibn Abi Talib maula man kunna maulahu, ba wannan ba, yake cewa wal hasil anna hadha hadithun sahihun la miryata fi. Bayan ya kawo misalsalu ne da sauransu da waye, kaga ai asam ya ce man kuntu waliyahu fa aliyun waliyuhu, yana faɗan hanyoyi na hadisi, sigogi na hadisin, natija dai ya faɗi kaza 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 da waye, yake cewa to wal hasilu, natija, result ɗin da zamu kawo maka ko shine anna hadha hadithun sahihun la miryata fi, wannan hadisin hadisi ne ingantacce, babu wani kokonto a cikinsa. Bal ba'd al-huffaz addahu mutawatiran. Kai ba haka ba ma, wasu daga cikin malaman hadisi huffazu sun lissafta cewa hadisin Gadir hadisi ne mutawatir.
إذ في رواية أحمد أنه سمعه من النبي 30، من النبي صلى الله عليه وسلم 30 صحابيا. Yace domin a riwaya Ahmad, a cikin riwaya Ahmad cewa ai wannan hadisin sahabi 30 sun ji daga annabi, wa shahidu bihi, kuma sun shaida da wannan hadisin cewa sun ji daga annabi, wa shahidu bihi li'alilin ko lamma nu li'aliyin ya kamata ana li'aliyin ne, ɗaba'a ce suka yi wannan, suka kafa suka yi wa Ali shaida.
Eh, li'aliyin ya kamar Wato wannan mistake ne na ɗaba'a.
Nan Bugun littafin ne.
Amma tunda ai ba ma'ana wannan li'aliyin.
Ba wani abu, li'aliyin ne, saboda ai mun ji can a ruhuba yana ishara zuwa wannan gurin ruhuba. Sahabi 30 suka tashi suka yi wa Imamu Ali shaida lamma nuzi a ayyama khilafati, bayan ya zama khalifa. Suwaye su Mu'awiya suka yi rigima da shi, ko suka zo suna rigima da shi, suna yaƙarsa. Shikenan a wannan lokaci ɗin kai wasu suna zuwa su tambayi Ali, wai mun ji ana cewa annabi wai ashe tun asali ma annabi kai ya sa khalifa, ko ba haka bane ba?
Eh.
Eh, ko ba haka ba? A ashe magana ta tashi.
Inda a lokacin tafiya ta miƙa
Tun da yanzu ai ba tsoro, yanzu Ali ne shugaba.
Wasu ya zama an samu yara da suka taso wanda ba su ga annabi ba, ba su zamani.
An samu yara sun taso ba su san labarin ba. To yanzu shikenan, yanzu idan da in ka faɗa za a gutsire ma wuya, alal aƙalli yanzu gwamnati ta Imam Ali ce, ba a gutsire ma wuya ba. Ko inda in ka faɗa za a dake ka, yanzu za a kore ka, kaga yanzu ba za a yi maka haka ba.
Ko a kore ka daga Madina.
Sai magana ta ƙara tasowa, yanzu kuma tanaffasu su'ada, an samu sarari. Ko aka taso ana maganar ma ana maganar, shikenan. To sai Imam Ali maimakon ya ce to eh haka ne, sai ya ce idan Allah inda musulmin da ya ji daga manzon Allah ya tashi ya bayani. Suka ce a wannan gurin sai da sahabi 30 suka tashi suka yi wa annabi shaida, eh daman ya sa ka khalifa.
Kuma ana batun wajen bayan shekara 20 da wani abu, kuma kila an kusa 30 da wafatin annabi.
Yawwa, Ka gani ko an haifi wasu daga baya aka haife su, suka girma, suka yi aure, suka haifi 'ya'ya. Haka ne ko malam? Don haka yanzu jili ne na jikoki.
Sosai.
Ana maganar wannan cewa dan Allah duk wanda ya ji wannan ya ce a kan fakali rigima lamma nuzi a ayyama khilafati, da aka yi rigima da shi akan sai ya bar khalifanci, aka zo maganar ta taso, ya kace duk wanda ya ji manzon Allah ya faɗi wannan. Ina masu ce mana, mun sha muka gaya mutane, ina masu ce mana wai Imam Aliyu shi ya taɓa kafa dalili da hadisin Gadir? To ga ɗaya daga cikin dalilai. Waye ya faɗa a cikin wannan? Wane ne ya faɗa a cikin wannan? A cikin Mullal Qari shine ya faɗi wannan, ko ya kawo ya ce ai kafa dalili ya cewa ai daman annabi ya naɗa shi khalifa, kuma sahabban da suka ji su 30 a wajen suka zo suka kafa dalili suka ce eh annabi ya sanya shi khalifa.
A gaban mu aka yi da kunnuwan ji.
A gaban mu Aka yi da kunnuwan mu muka ji wannan. Ma kana hadithan yuftara, ba wai ko mun zo muna Molanka kamar yadda ba wai yake cewa ba ko.
Ba ƙirƙirarsa aka yi ba.
Kaga dai yanzu ko izuwa nan muka tsaya ai fihi kifaya ko.
Shakka ba.
A wannan na wasu na ji suna cewa a wani na gurin na ga an rubuta Almannawi ko Almunawi. Ala ayi halin ban yi ta haƙiƙi ba, amma dai babban malami ne daga na Faidul Qadir na Sharhu Jami'is Saghir ko na Sharhul Jami'is Saghir, a cikin juz'i na 6, a cikin juz'i na 6, a shafi na 100, a shafi na 300, 300 kenan ko da 18. A shafi na 318 yana cewa, yana kawo wannan hadisin, ya ce man kuntu waliyahu fa aliyun waliyuhu an Buraida.
Haka ne.
Ko da ya janyo wannan hadisin, afwan, ba
Ni daga nesa ido na ma yana gano min kamar 218 ko 300 ce.
Kamar uku ce, Malam Jamilu.
Na'am.
Eh, saboda ai haƙoran haƙoran guda uku ne, Malam Jamilu.
Kafin ni kusa da Na'am.
Eh, haƙora guda uku ne. A nan a ƙasa kaga ai a can sama da ya faɗi hadisin, a sama ya ce man kuntu waliyahu fa aliyun waliyuhu. A can ƙasa da ya zo sai ya zo ya ce as-sahihu, ko na ake cewa قال الهيثمي رجال أحمد ثقات، وقال في موضع آخر رجاله رجال الصحيح، ko rijal ne na sahih. Wa qala al-musannif hadithun mutawatirun. Shi ko musannafin wannan, mawallafin wannan littafin yake cewa ai hadisi ne mutawatir, ko Hadisi ne mutawatir, haka yake faɗa, haka yake faɗa anan.
Haka.
Ka gani, bayan ya gama magana akan cewa kaza kaza kaza, yanzu har yanzu muna da lokaci, Malam Jamilu?
A minti sakan kusan sakan 30 dai.
To ala ayi halin, zuwa yanzu ana iya ɗauke mana wannan littafi. Zuwa yanzu mun ji manya-manyan malamai inda suka bayyana mana, suka ce wannan hadisi hadisi ne mutawatiri, ma'ana wajibi ne. Barin ƙara nuna littafi wannan guda Eh, a gurguje.
A gurguje kenan. To na bismillah.
Yauwa, babu matsala, Malam Jamilu, babu laifi. Iya nan ma in muka tsaya shi kenan, babu laifi, mun kai ga maganar da muke faɗa cewa wannan hadisi mutawatiri ne. Mu je mu dawo in dama ta bamu, Sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Daga bakin malamai kuma. To Alhamdulillah.
Yauwa, insha Allah.
Muna godiya sosan gaske. Masu kallon masu girma, ainihin za ku dakace mu, za mu sake zuwa hutu. Idan muka dawo lokaci naku ne. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa, kuma kuna dai tare da mu a cikin wannan ainihin shiri na musamman Saƙon Gadir. Kuma yanzu lokaci naku ne, don haka muna maraba da ku kenan, muna maraba da tofa albarkacin bakunan ku a cikin shiri din, ko dai ta hanyar kiran mu ko kuma ta hanyar sako. Kamar yanzu akwai a gabana akwai wani bawan Allah da ya turo da sako yake cewa alhamdulillahi alladhi ja'alana min almutamassikina bi wilayati amiril mu'minina Ali alaihi salam wal a'immati min ali Muhammad alaihi salam. To muna godiya sosan gaske, sai dai bai rubuta suna ba. Bayan shi kuma akwai saƙon ainihin baban Abdullahi Lafiya, yake cewa assalamu alaikum, ina gaida mai gabatarwa da malam, ina muku barka da Gadir, Allah ya saka. Na'am, bayan shi kuma akwai waɗanda duk suka ci turo da ainihin wannan sananniyar ainihin addu'a ɗin kenan zan ce, ko kuma ta hani'a ta godiya ga Allah subhanahu wataala, alhamdulillah alladhi ja'alana minal mutamassikina bi wilayati amiril mu'minin alaihi salam. Gashi na an ta turo da yawa, muna godiya sosan gaske. Akar makalla, ina ganin gashi ma shi ma Talha Bello Amale, Amale ne ko Amale, shi ma da ya turo, muna godiya sosan gaske. Alhamdulillah alladhi ja'alana minal mutamassikina bi wilayati amiril mu'minina wa sayyidil muwahhidin Ali ibn Abi Talib alaihi salam, waj'alna wa iyyakum min khullas ko min khalis atba'ihi bi haqqi Muhammadin wa alihi ajma'in. To alhamdulillah, muna godiya sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba Jamilu.
Na'am, almajiri, mune muku barka da shigowa, Malam Sani Ma'azu.
Barka da ƙoƙari, barka da rana. Suna na Sani Ma'azu, ina gaishe da malam.
Na'am, Malam Sani Ma'azu, muna muku barka dai, muna kuma taya ku murna wannan rana mai girma.
Karama kalla, barka da ƙoƙari, barka da farin cikin gari.
To aka makalla ne muku barka.
Malam Sani Ma'azu, barkan mu dai. As'adallahu ayyamakum, kullu amin wa antum bi alfi alfi khair. Na'am.
Allah dai ya tabbatar da mu ƙarƙashin wilayar Annabi da Ahlul Bait nubuwa.
Ilahi
Amin, amin ya rabbal alamin.
To wallahi dai malam dai haka dai al'amarin Allah yake jarrabawa dai, dan adam dai baya tsallake da ta kowanne gani.
Na'am.
Imani dai kayan aro ne gaskiya.
Haka yake.
Amma har yanzu a yanzu da waɗanda aka yi jayayya da su a da, da waɗanda ake jayayya da su a yanzu.
Na'am.
Ya kamata da a ce mutum yana da hankali ko kuma da mutum yana da tunani. Ya kamata ya gane cewa dukkan wani abu wanda manzon Allah ya faɗa, in dai har mutum ya yi karatu kuma ya san waye annabi.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To dukkanin abubuwan da annabi ya faɗa akan Gadir, har makiyan Gadir ɗin a cikin sahabbai ɗin sun tabbatar da cewar annabi ya faɗa.
Wannan haka yake.
Kuma har daga cikin malaman nasibawan wani zai iya condemning ɗin hadisi, wani bai nasiban kuma ya ƙara tabbatar da hadisi.
Ya munakasharsa ba kuma ya raddin abin da ya faɗa tabbas.
Albani yana mamakin yadda Ibn Taymiyyah yake inkarin wannan hadisi. Lallai dai abun mamaki.
Haka ne.
Kuma malam da yake cewa ba yana cewa tsakanin musulunci da kafirci bane, malam yayi kara. Saboda su Afirka su a yanda kullum suke ikirari, duk abin da ya saba ma annabi kafirci, duk abin da ya saba ma annabi kafirci.
Amma suna hangen wani na waje ne wanda ya saba ma annabi, ga su a cikin gida wanda kullum mun karyata annabin suke a maganganu da aikinsu da rubutunsu da komai da komai nasu karyata annabi ne ke yi.
Haka.
Saboda menene? In a yanzu wani mutum zai fito ya ƙara jawabi akan Gadir, ya kira sahabban da suka tabbatar an yi da sauransu da sauransu, kai zaka dawo abin rigima ga mutanen nan. Yanzu a ranar jiya kawai irin fafata rikici da aka yi da mutanen ya yi yawa. Ga hadisai a littattafan su, ga shi a ɗakunan su, a ko ina da ina. Sun sani mutanen nan sun yi ne. Da ya ce Allah ya mana maganin abu. Allah ya sa Lafiya ya tabbatar da mu.
Amin ya rab.
Allah ta'ala ya kasance tare da mu. Ma Jamilu, a gaishe mana da dukkan yan uwa.
Amin. To alhamdulillah, muna godiya sosan gaske Malam Sani Ma'azu. Mu ma muna fatan za a isar da tamu gaisuwar ga dukkanin mabiya da kuma masoya Ahlul Bait alaihi salam a duk inda suka samu kansu.
Mun gode.
Muna godiya sosan gaske Malam Sani Ma'azu kenan da ya kasance tare da mu a cikin wannan shiri na musamman, kuma muna fatan sauran masu kallon masu girma su ma za su shigo cikin shiri din domin ya zama su ma mun amfana daga maganganunsu. Karam kalla, ina ganin kamar zan dawo gare ku. Yawanci duk wanda suke turo mana da saƙonni suna taya murna ne, kuma suna turo mana ainihin wannan ainihin godiya da ake nuna ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana kuma ya samu a cikin mabiya Amirul Mu'minina kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi wasici akai da kuma umarnin Allah subhanahu wataala.
To insha Allah. To alayi halin da shi abin da muke ta magana kaman tsokaci akan abin da Malam Sani Ma'azu yake bayani akai shine muna ta ƙoƙarin mu nuna cewa mu yanzu ba muna bahasi ne akan muna so mu ce wane kafiri ne ko wane kaza. La, mu ba hadafin mu kenan ba. Na'am, nan ko da su a gurin su duk wanda ya saba da su sunansa kafiri.
To yanzu Yanzu haka muna da bako, muna tare da Malam Aminu Madugu.
To babu laifi.
Assalamu alaikum Malam Aminu.
Malam Jamilu, barkan ku da aiki.
Yawwa, barkanmu da wannan lokaci. Mune muku barka da.
Sahalu ne daga Katsina.
To.
Sahalu ne daga Katsina.
To masha Allah, Malam Sahalu.
Ikon Allah, Malam Sahalu.
Sahalu ne daga Katsina.
Eh, Malam Sahalu, to ikon Allah, sai na ji kamar ana cewa Malam Aminu.
Eh, Malam Sahalu.
Malam Sahalu, muna yi muku maraba. Bismillah Malam Sahalu.
Na da
Masha Allah.
Madalla.
Karatu ya yi. Abin da ya rage kawai ba za mu ce komi ba sai dai Allah ya saka maku da alkhairi.
To ilahi.
Amin.
Saboda ba abin da yanzu ya rage a yi mana bayan an gama wannan, a karanta mana ainihin shi wannan hutubar Gadir Kurɗu. Saboda mafi yawan mutane suna ganin cewa manzo kawai da ya hau ya ce mun kunta maulahu fa haza Aliyu maula, kawai sai aka sauko. Amma yana da kyau mutane su ji wannan hutuba ta Gadir. Ubangiji Allah ya kawo harkar imani.
Amin.
Mun gode ƙwarai, Allah saka da
To muna godiya sosan gaske Malam Sahalu daga Katsina, muna maraba kuma muna godiya sosan gaske. Allah ya saka da alheri. To akan kalla ka ji abin da Malam Sale yake cewa, kuma na san kila saboda za ta ɗau lokaci mai tsawon gaske, ba wai gajeruwar huɗu ba bace ba.
Kuma kaga a nan ma har yanzu ma fa ni fa ban ma karanta ma, ban ma fa zo karatun matanin ma hadisin ba.
Shine fa.
Kawai yanzu ba shimfiɗa muka yi akan shafa shi hadisin nan ya zo a littattafan Shi'a, sai muka ce ko malamai sun ce mutawatiri ne, amma a aikace ya ma matanonin hadisan suke ba ma zo mun karanta.
Sannan kuma da ya zo a cikin littattafan Shi'a, abin saƙon da annabin yake so ya isar shi suka fahimta.
Yawwa, ƙwarai da gaske.
Malaman Shi'a da kuma a'imma 'ya'yan Alin jikokinsa, ainihin saƙon shi suka fahimta cewa bayana wannan shi za a bi.
Wannan ma za mu zo za mu yi bayani. Insha Allah. Yawwa, shi yasa muka ce za mu bi daki daki.
Shari'a tana tare da shi.
Idan dama ta ba mu muka karanto, za mu zo mu ce ga maganar Imamu Ali akai, ga maganar Imamu Hassan akai, ga maganar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ga ta Imamu Hussein. Imaman nan dan mu faffado mu ce ga ra'ayinsu, ga fahimtar su akan wannan hadisin. Mu faɗi malamai na sunna kuma me ma'ana su ma sun gano abin da waɗannan imaman suka faɗa ko ba su gano ba, mu ce ga wasu manya-manyan malamai.
To yanzu haka muna tare da Malam Idris daga Kaduna.
Yawa.
Assalamu alaikum Malam Idris.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Jamilu, barka da wannan rana.
Yauwa Malam Idris, mune muku maraba kuma muna ta ku murna ta zagayowar wannan rana ta Idin Gadir.
Ni ma dai na kira da in taya ku murna, a gaishe min da malam. Malam, na taya malam murna ya sa
To masha Allah.
To alhamdulillah, malam yana ji.
As'alallahu ayyamakum kullu amin wa antum bi alfi alfi khair insha Allah.
To ga dukkan alamu kamar mun ainihin ya yanke, ta yanke kenan waya din. To.
Muna godiya sosan gaske, Malam Idris daga Kaduna, Allah saka da alheri. Karamakallah.
To.
Na dawo gare ku.
To shikenan. Yawa, ina da ɗazu ina bayani ne akan maganar Malam Sani Ma'azu ta cewa mu ko da a ce su mutane su wancananka su waɗancan suna ganin cewa duk wanda ya saba da su cewa ba daidai yake ba, ko kuma sunansa kafiri, fajiri, fasiki, muka ce mu ba da wannan sigar muke karatun ba. Ba kafin ce kaulasance muke da ita da yawa ba wacce za mu yi tarabawa.
Lalle dai kam.
Ba shinun ce muke da ita da yawa ba wacce za mu yi ta raba mu ce wa mutum mushriki, mu ce wa mutum kafiri, ko mu ce masa dan bid'a, ba shi muke so mu ce ba. Shi yasa ne shimfiɗa tun farko.
Yanzu haka muna da bako, muna da bako akan kalla, afwan dai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam.
To na mune muku barka da Yawa, barkan mu.
Sannun ku da aiki. Alhamdulillah. Barka ka dai.
Yawa.
Malam, abin da nake so ne ba. Sunana Malam Abbas, suna kira ne a Ghana.
Na'am.
To Malam Abbas daga Ghana, mun ji jiya ma mun kasance tare da kai. Na'am, bismillah Malam Abbas.
To, abin da nake roƙo, nake tambaya ne, kafirce kafircen ga da 'yan wayen mu ke yin ga sun kafirtar da waɗansu ma habba sun ma sun kafirtar da su ba. Da abin da nake tambaya ne, lokacin da Annabi Adam ya saba ma Ubangiji ya ci dai itacen nan, a wannan lokaci kan ya tuban nan ina matsayin shi in dai kafirce kafirce ne? To a yayin da ya ci ɗayan itacen nan, to wannan kan ya Allah ya kawo mai ayan da je nemi gafaran she, ina matsayinsa a wannan lokaci? Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To.
Wato kafin Allah ya gaya masa fatalaka Adam min rabbihi kalimatin To sai da zaka ana gaya muna tare da wani bako din.
Yawa, fataba alai. To da yake Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, bismillah, mune muku barka dai.
Barka ka dai, Malam Jila, ya ƙoƙari? Awal Jibrin Ankara.
To Malam Awal Jibril daga Ankara.
To, Malam Awal ne kenan.
Muna maraba da ku.
Yau ma mun ƙara haɗuwa kenan.
Barka ka dai, Malam. Mun ƙara bugu kuma.
To barka, barka, barka da zuwa.
Yawa, to masha Allah, bismillah Malam Awal.
To ya kuma murna, ya kuma idi?
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala.
To Allah ya tausaya mana, Allah ya tabbatar da mu kuma Allah ya farkar da zukatan al'umma.
Amin ya
Kuma su ma su fahimci kamar yadda muka fahimci wannan al'amarin, dan ba dabara ba ce, ba ƙarfi ba ne, nufi ne na Allah ta'ala.
Haka.
Gaskiya ne.
To Allah ya tausaya ma al'umma, to Allah ya tausaya ma al'umma su ma ya fahimtar da su. Sannan ku dai malam, muna gaida malam sosai malam.
Masha Allah.
Muna gaida malam sosai. To Allah ya tausaya, Allah ya
Muna godiya mu ma sosai da wannan sada zumunci.
To alhamdulillah malam, sannan ku.
Muna godiya. Masha Allah.
To Allah ya saka da kai.
To madalla.
Insha Allah su da a gaida duk sauran yan uwa malam.
In Allah ya so ya yarda.
Muna musu murna da barka.
In Allah ya so ya Muna
Insha Allah malam, insha Allah.
To, masha
godiya, Allah saka da alheri, Allah ba mu alheri. To insha Allah malam ainihin Awwal Jibril kenan. Akwai bakon da ya tura masa sako ke cewa muna ta kuma murna wannan rana ta Eid Ali Muhammad. Abbas Kaura, Zamfara State. To Malam Abbas Kaura, muna godiya sosan gaske. Karamakallah, ina ganin kafin mu sake samun kira in dawo gare ku.
To ina tsokaci akan maganar Malam Sani Ma'azu cewa mu ko da wasu su suna kafirta mu, to mu a haƙiƙa ita aƙidar mu ba shine mu zo mu kafirta wani ba. Shi yasa tun farko ne muƙaddima cewa ni yanzu ina so ne magana akan cewa wannan al'amari fahimta ce guda biyu aka samu tun daga lokacin sahabbai har zuwa yau. Abin da nake so na ce kenan, amma kuma ga dalilanmu mu kuma.
Ai kaga akan kalla in muka duba annabi me yake cewa lokacin da ya zo, me yake cewa? Qulu la ilaha illallah tuflihu.
Na'am.
Duk inda ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, ka shiga musulunci.
To.
Da haka yanzu waɗannan abubuwa na ahkam kai faɗa da su ko wani abu ba zai sa kawai lokaci guda shikenan mutum ba inkarin addinin ne ba, ba inkarin annabta ya ba, inkarin Allah ya ba, inkarin Qur'ani ba.
Shine abin da muke ta faɗa. Su za su iya saɓawa abin da ba sa so za su iya saɓa masa ko menene shi.
Kafirci ai yana abu ne mai wahala.
Amma su in ka saba nasu to sunanka kafiri, sunanka dan bid'a, sunanka munafiki. Jiya ma na ji wani yaro yana ambatar sunan wani babban malami na ɗariƙa, wasu manya-manyan malamai na ɗariƙa, yana zagin su, yana cewa wancan tsohon kaza, wancan munafiki, wannan ce subhanallah. Wannan abin nan irin wannan karatu kullum ba abin da muka zai mu ce wannan munafiki, wannan kafiri, wannan fajiri, wannan fasiki, wannan zindiki, akan abin da in na zo na ce Ali shine khalifa, Na ce ina da dalili, kai ka ce wanda ka ce khalifa ba ka da dalili, ka ce ishara ce. Wasu malaman naku suka ce ba wata ishara, ishara sarihi annabi karare ce Imam Ali. Shi yasa na ce to kada mu ɗau wannan mas'ala ɗin a matsala cewa kafirci da musulunci. Muna so mu ce ga abin da muka fahimta, mi namu ku yi naku, kada ku hana mu, kada mu hana ku.
Wannan haka yake.
Maganan malam wannan daga Ghana, yawa cewa Yawa cewa Adamu lokacin da ya ci ganye kafin a gafarta masa, me yana so ya ilzami, ya ce in kuna cewa in mutum ya kuskure ko ya laifi ko ya saba muku sunansa kafiri, to ya wani matsayi za ku bawa Adam Alaihi salam.
Malam Abbas. Adam alaihi salam?
To mu a fahimtar mu tuntuni cewa Adam na farko annabi ne daga annabawan Allah. Mu kuma a gurinmu annabawa ba sa yin sabo. Shine malamai suke cewa idan ka ga wani dalili a Ƙur'ani ko a cikin wata riwaya ingantacciya wanda yake nuna kamar an yi zunubi, to ana fassara shi ne da ma'anar da ta dace. Haka ne ko? Kuma da yawa saboda zamani ya zo an wuce wancan ma'ana ta da da take da ma'anoni daban-daban, yanzu an yi istilahohi, an ba wa abubuwa ma'anoni daban-daban.
Haka yake.
Don haka waccan kalma ɗin fa'asa ba lalle ne fa tana da ma'anar wannan abin da ake fassara isyanu a yanzu ba. Ko haka ne? Ko
Ko ba komai ma wasu malaman ai sun yi suka ce to ai a can babu takalifi ma a lokacin.
Don haka sun faɗa Sun yi bayani.
Tunda yana aljanna ne. Aljanna kuma ba takalifi.
Sai suka ce ai wannan duniya ita ce gidan aikata takalifi da gidan ko da akwai wanda akwai iradi ne a
Bahasi ne mai faɗi dangane da annabi Adam alaihi salam.
bahasi ne mai faɗi Saboda an ce shedan kuma shi kuma shedan me laifinsa? An ce kai wa Adamu sujada.
Yanzu haka muna tare da bako.
Yawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, mune muku maraba, bismillah.
To alhamdulillah, na gode ku. Ina yi wa malam da sauran yan uwa baki murna da zagayowar wannan rana mai albarka da Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar da ni khalifansa kuma wasiyinsa. Imam Ali bin Abi Talib alaihi salam.
Alaihi salam.
To masha Allah, muna taya ku murna.
Kare kira ga malam da sauran yan uwa baki ɗaya da akwai da wannan uwa ya roƙa saboda dukkanin da ya sababbi ne mu cikin duniyar nan.
Muna taya ku murna.
To za mu so mu samu cikakkiyar huɗubar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya wannan wanda mun tabbatar da za mu ji wasu abubuwa da kamar yadda dan uwa ya faɗa ba daga hannun Imam Ali kaɗai ne aka yi ba, aka yi magana.
Haka yake.
Da kuma maganganu da dama waɗanda za su ƙarfafi wannan kuma su gwada cewa wannan ita ce hanya tabbatacciya wadda za a samu Allah ta'ala.
Haka yake.
Na gode.
To muna godiya mu sosan gaske.
Babu laifi. Insha Allah.
Muna godiya sosan gaske, duk da dai ba mu ji sunan bakon namu ba. To muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri. To ga dukkan alamu aka maka na'am. To muna tare da wani bako. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bismillah. To ga dukkan alamu dai ainihin ko bakon namu akwai tangarɗa a cikin kiran da yayi, ta yiwu shi baya jin mu ko kuma a taƙaice mu ce mu ne ba ma jin sa. Muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri. Ina ganin akan wakil kan dawo gare ku, akwai sako na Malam Sa'idu Bomo Zaria, ya ce taya murnar Idul Gadir, bayan ya kawo alhamdulillah alladhi ja'alana, ya ƙarshe ƙasa dai saboda kada gudun tsawaitawa yake cewa muna taya ma'abota wilaya murnar zagayowar Idul Gadir, ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya daga ko ya kafa Imam Ali a matsayin magajinsa, ya kafa kenan. To assalamu alaikum. To ga dukkan alamu ainihin kira din ya samu tangarɗa. Muna godiya sosai kuma muna fatan za a sake neman mu kafin dai nan mu karkara ainihin shiri din. Yake to saƙon dai ainihin shi Malam Sa'idu Bomo Zaria a gurguje. Muna tare da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko za a ɗan ɗaga murya? Na'am. Aha, mune muku yawa, mune muku barka da warhaka, da fata an tashi lafiya.
Ina da tambaya ba.
To na'am, bismillah.
Kamar misali mutum yana buƙatar zuwa kaiwa Imam Hussein ziyara.
Aha.
Sai kuma bai je hajji ba.
Mutum yana zuwa ziyarar Imam Hussein amma bai je hajji ba. Na'am, me tambaya din?
Misali mutum yana son ya kai wa Imam Hussein ziyara.
Aha, yana son ya kai wa Imam ziyara. Aha, kuma bai je ya hajji ba.
Sai kuma bai je hajji ba, sai yi.
Aha, to insha Allah. To shikenan, tambaya mai kyau. Illa aka dai da yake ba hukunce hukunce ba suna ba na hukunce hukunce bane ba. Amma insha Allah bari mu gani, zamu malam da yana jin tambaya din, zamu je abin da zai bada amsa. To sai dai bamu ji sunan malamar da muke tare da ita ba. Na'am. To ga dukkan alamu ainihin ta sauka, kuma muna tare da bako. Assalamu alaikum. To ga dukkan alamu mun rasa bakon namu. Ina ganin ko za a ba malam dama sai a karkara wannan, bai wuce minti 2 ba haka.
A ba mu dama.
Ina ganin lalle dai kam. To kuma saƙon malam Sa'idu Bomo dai muna godiya sosan gaske saboda kira ya shi shigo da yawa. Akwai wani saƙon ma dai amma ban sani ba ko mu ƙyale. Ainihin daga Malam Abba Kaura, Zamfara State. Malam Abba Kaura, muna godiya. Ina ganin ba saboda ƙurewar lokaci a yi mana haƙuri. Kana makalla ka da duk da dai wannan abin da ya shafi hukunce hukunce ne.
Yau wato maganar wancan dan uwa daga Ghana shine muke cewa mu a wajen mu cewa annabawa ba sa sabo. Ko da kaga wata aya cikin Alkur'ani kamar a ce haƙƙin manzan Allah li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, akwai yanda ake fassara shi daban ba tare da cewa annabi yayi sabo ba.
Kuma hanya mafi sauƙi da mutum zai fahimta shine cewa a matsayinsa na waɗanda Allah ya aiko ai koyi da su, to idan a cikin koyin kuma su da suke cewa kada a saba wa Allah za su saba masa, za a yi koyi da su akan saban Allah, kaga abin da ake nema ba a samu ba kenan, domin ana so a yi biyayya ne ga Allah subhanahu wataala.
Haka ne. Akwai wata mas'ala a cikin nan. Mas'ala din cewa shine Alqur'ani qat'iyyus sudur ne. Wannan aya da ka gani daga Allah take tabbas. Ko Amma ma'anarta wannan kuma zannu ne, zanniyu, wannan zanniyu dilala.
amma me ma'anarta?
Ko wannan ma'anar li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, shin ma'anarta lalle haka Allah ya ce ma ma'anarta zunubi, ana nufin annabi yayi zunubi? Kaga wannan ba wanda ya isa ya daki ƙirji ya ce wallahi haka ake nufi, sai dai ɗa'ifanci ko ƙungiyanci ko ƙabilanci ko na abu makamanci haka. Da haka ita wajen fassara ma'anar ne aka ce zanniyu dilala, ma'anar ta ɗin akwai wasu ma'ani, wasu ma'anoni a wasu gurare a cikin Alkur'ani ko a cikin addini wanda suke nuna waɗannan abubuwan ƙarara. Za mu fassara wannan ma'ana sai mu ce to ba haka ake nufi ba. Saboda haka a gurin mu annabawa ba sa laifi. Daga ciki akwai annabi Adamu. Daga cikin abin da ake bayani cewa wannan ma'anar cewa fa'asa Adamu rabbahu fagawa ɗin nan ba fa tana ma'anar cewa ai yanzu wani takalifi aka ɗora masa na shari'a wanda in ya saba shikenan Allah zai masa azaba da sauransu da wani ne ba. Ma'anarsa cewa an nuna masa ga wani abu da zai yi shi da yafi. Don haka ba wai sabo ne irin na saban da in kai ka saba wa Allah ba.
Wanda za a yi maka
wannan haka ake fassara wannan. Don haka kaga kenan a gurin mu matan farko ba ma saban, ballantana a ce menene matsayinsa a lokacin
Me za ka ce akan makalla dangane da tambayar wannan baiwar Allah din, duk da bamu ji sunanta ba?
Ita wannan shine cewa yawa ita ziyara ta Imam Hussein alaihi salam da ziyara koma wani ɗan uwanka, misali yanzu kana da ɗan uwa a Saudiya ko kana da ɗan uwa a Iraki, ba dai shikenan ba, kai kana Najeriya kana son ka ziyarce shi, dan baka samu sukuni ka je hajji ba, ba wanda zai ce aha ba za ka je ziyarar dan uwanka a Iraki ba sai ka samu kai hajji. A'a, dan lokacin nan ziyarar ka samu dama ka je kai ziyara fabihi, in lokacin hajji yayi ka samu ka cika sharuɗan hajji ya wajaba ka je kai hajji, shine kawai.
ka cika sharuɗa gaba, Alhamdulillah, muna godiya sosan gaskiya, Allah ya saka da alheri. Insha Allah sai dai zuwa goben Allah ya nuna mana. To masu kallon masu girma, saboda ƙurewar lokaci wasu sun turo saƙonni ba mu samu damar karanta, muna ba su haƙuri, kuma insha Allah gobe ma dai za ku sake kasancewa tare da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.